Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa.
Na bata buɗe ƙofar ba har yanzu ƙarfe 4n yamma. Ya je ɗaga labulen windonta. Tana kwance a kan sallaya, da alamu ta yi la'asar ne. Ya ce, "Khadija, ki tashi ki buɗe ƙofa.
Canjin rayuwa.
Ki tashi ki buɗe ƙofa mana." Tana jin sa ta yi shiru, daman so take yi ya lallashe ta, amma ko za ta buɗe ba yanzu ba. Ya ce, "Kin ci wani abu ne?" Bata tanka shi ba. Ya sauka ƙasa, bai san me yarinyar nan ke so da shi ba. Yau duk ta hana rayuwarsa sukuni, dan ko da ya fita hankalinsa yana gida, bai san Mimi da gaske take yi ba sai da ya ga an yi sallar isha'i. Ya dawo bata fito ba, da ya leƙa ya ganta kwance rub da ciki akan gado. Ya ce, "Khadija, ki dubi girman Allah ki buɗe mu yi magana, ni fa ban san dalilin ki ba. Haba Khadija, kike so in yi da rayuwata?" Ganin bata tanka shi ba sai ya yanke shawarar kiran Mahmud. Kafin isowar Mahmud ɗin, Ismail ya ci gaba da lallashinta, amma ko motsi bata yi ba. Bata ji takun shigowar Mahmud ba, sai dai muryarsa ta ji yana cewa, "Dan Allah Khadija, ki buɗe ƙofar nan mu yi magana. Dan Allah za ki buɗe ba dan ni ba, kuma ina bayan ki akan kowane dalili ne yasa kika rufe ƙofar." Sun fi minti 5 kafin ta taso ta buɗe. Tana layi cikin hanzari Ismail ya shigo ya kama hannunta. Duk da ƙaton hijabin sallar da ta saka bai hana ya ɗauke ta zuwa falon ƙasa ba. Yunwa da damuwa sun haɗu sun ramar da ita. Ya sanar da ita akan kujera ya ce, "Haba Khadija, kowane irin laifi na yi ya dace ki yanke ma kanki irin wannan hukuncin?" Cikin raunaniyar murya ta ce, "Ku bar ni don Allah." Mahmud ya ce, "Ka kawo mata ruwan zafi tunda ba ta ci komai ba. Hanjinta zai warware." Ya nufi kicin ya haɗo mata ruwan zafi, sai da ya yi ta lallashinta sannan ta amsa ta sha. Tana sha kafin ta yi rabin kofi zuba ta rufe ta. Sannan ta ji ƙarfi a jikinta, ta kama gefen hijabin ta tana sharewa. Mahmud ya dube ta, "Khadija, bai dace ki irin wannan ba. Horon kanki da yunwa, wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ne na gari." Ismail ya ce, "Me ma aka yi mata ne? Ta ƙi bani dama in nuna mata muhimmancinta. Kullum zancenta ɗaya ne in sake ta. Na ce mata in na yi aure zan yi mata abin da take so, kuma yanzu na soma neman aure sai ta zo tana yin irin wannan abin." Sai kawai suka ji muryarta ta ce, "Duk wanda za ka aura ka aura, amma banda Zainabu." Cikin sauri ya miƙe, "Saboda me kika ce haka? To ai wannan ba huruminki ba ne. Wanda zan aura sai kin zaɓa min, sai ka ce uwata? Oke, na gane nufinki. Wato tunda ba kya so na, har wadda ta so ni ko ka in so wacce ta so ni kenan. To na gaji da wannan mulkin naki." Kuka ta soma tare da faɗin, "Dole ka bar ta. Kamar yadda dole ta sa na haƙura da Khalil." Ya ce, "In ba haka ba fa?" Ta ce, "Za ka yi da ka sani." Mahmud da ke kallon su bai katse su ba sai ya yi murmushi. "Da a ce za ku fito da abin da ke zukatanku, wallahi da kun huta." Suka yi shiru, ya ce, "Shikenan Zainabu an bar maganarta, zai canza wata. Haka ya yi miki?" Ta ce, "Eh." Ismail zai yi wata magana, Mahmud ya ɗaga masa hannu tare da faɗin, "An wuce wannan. Ka samu malam, akwai wani sanata Faruk da ya samu malam da maganar ‘yarsa. Ban ji dai kan zancen ba, amma tabbas na ji malam ya ce mutumin ya baka ‘yarsa." Ismail ya ce, "Hanan Umar Faruk kenan. Na san yarinyar ɗaliba ta ce a Abuja. Ta nan kuma ta biyo?" Mahmud ya ce, "Baka mun zancen ta ba." Ismail ya ce, "Ba ni da ra'ayin auren yaran masu kuɗin nan, amma tana da hankali." "To in an yi haka ya zan yi da Zainabu? Ban yi mata adalci ba." Duk zantukan da suka yi, Mimi mutuwar zaune ta yi. Sai a lokacin ta gane ba wai Zainabu kawai take kishi ba, duk matan duniya take yin kishi da su akan mijinta. Sai dai ba ta da ikon cewa komai akan wannan. Sun juya harshen su zuwa Larabci, inda Ismail ke korafin ba a yi ma Zainabu adalci ba. Mahmud ya ce, "Kafin ka yi musu, su ne suka fara yi maka, sannan yarinyar nan tana matuƙar son ka. Ina mamaki da kullum kuna tare, amma ni na gane hakan. Kai ka kasa." Ismail ya ce, "Ni ma ina so in fahimci hakan. Sai ta yi ta maganar saki, saki, shi yasa na kawai in haƙura." Ya ce, "To ka gwada mana, za ka iya ganewa ta hanyar taɓa jikinta." Mahmud ya ka ƙi yarda cewa kana son ta, alhalin shine dalilin da ya hana ka. In ka ƙi yarda da ni yanzu, za ka yarda da ni a nan gaba. Mahmud ya miƙe tare da cewa, "Bari in je gida nima, kan Rabi'a ta kulle min ƙofa." Ismail ya kalli Mimi a tausashe murya, "Ina makullin motar in sauke shi a gida?" Ta kalli kujerar da suke kai, "Tana ƙasan nan." Suka ciro suna dariya. Ismail ya ce, "Babu irin leƙen ƙasan kujerar nan da ban yi ba, ashe yana ciki." Sai da ya miƙe Mahmud ya ce, "Dama saboda ta nuna makullin ya yi shiru, amma da mashin na zo." Bayan ya raka shi ya tafi, shi kuma ya kulle gida, ya kulle ƙofa. Har lokacin Mimi tana zaune a nan. Amma ta zurfafa a tunani, wace ce Hanan? Ya zauna kusa da ita. "Khadija, hakan ya yi miki ko?" Ta kalle shi firgigit, bata san ma ya zo kusa da ita ba. Ta sauke ajiyar zuciya, "Wai ita ma Hanan ɗin kana son ta?" Ya ce, "Ban sani ba."
Sai na je na ganta sosai. Ya kalli cikin idanunta da ta tsare shi da su. Kishi ya gani ƙarara a ciki. Ta ce, ita fa tana son ka. Ya ce, gaskiya tana so na, domin ta nuna min alamu. Ta ce, dama kana iya gane alamun mace tana son ka? Ya ce, sosai kuwa. A ta ce, to baka ƙware a wannan fannin ba, tunda baka gane irin wanda nake yi maka ba. A fili sai ta ce, tana da irin kyawun da kake so kenan. Ya ce, ban yi mata kallon ƙurilla ba. Ya rufe wannan da cewa, yau kin tsorata ni, don Allah kar ki sake yi min haka, kin ji? Kallonsa kawai Mimi ta yi, amma ita takaicinta ta fi tunaninsa. Ta miƙe, bari in je in kwanta. Ya ce, duk yinin da kika yi a gado a kwance baki gaji ba? Ta ce, kar ka damu, bana gajiya da barci, kai ka sani. Ya bi ta da kallo. Damuwarta tana matuƙar damunsa. Ya miƙe shi ma ya bi bayanta. Tana fitowa ban ɗaki ta gan shi zaune a bakin gadonta. Lafiya? Ta jefo masa tambaya. Ya ce, babu inda yake miki ciwo? Ta girgiza kai, a'a. Ya ce, na ga kina cikin damuwa ne har yanzu. In dai maganar Zainabu ce, ki ɗauka ya zama tarihi. Ta ce, ka je ka kwanta kawai. Ya wuce, ni ma ya wuce. Ya miƙe ya nufi fita, sai kuma idanunsa suka hango wayarta da ke kan madubi. Ya ce, waccan wayar fa? Tare suka isa gurin, ya rigirga ta ɗauka. Cikin sa'a ta amshi tare da cewa, waya ta ce, bani. Ya ce, shine baki taɓa kira na ba? Ta ce, ni bana kira da ita, sai dai ina jin rediyo. Ya ce, shikenan, sai da safe. Ya jima yana kai kawo a ɗakinsa, sai tattara alamomin so da Mimi take nuna masa. To me zai hana ta faɗa masa? Kuma me ya kawo ta ta dinga batun saki? Wata zuciya ta ce, kai ma ya kamata ka tantance kanka. Shin kana son ta ne ko tausayinta kake ji ko kuma shaƙuwa ce? Can ƙasan zuciyarsa sai ya ji an amsa da cewa, duka ka haɗa. A fili ya ce, Khadija, babu batun saki, ko da baki so na, balle zan gwada ki in gani. Washe gari da safe tana cikin kicin tana masa abin karyawa. Ya shigo cikin rashin walwala, ta kalle shi. Barka da safiya. Ya ce, barkanmu. Yes. Ya kusanto ta, har yanzu baki wuce ba, Dija? Ko ita ma Hanan ɗin baki son ta ne? Ta kalle shi sannan ta taɓa baki. In kai kana son ta, me ya shafe ni to ni Khadija? Ya ce, Allah in bata miki ba sai in fasa. Ta zaro ido, ni asuwa ɗan wake a hotel. Ya ce, da gaske nake yi, amma in za ki yarda da ni da wani sharaɗi guda ɗaya. Ta yi ‘yar dariya, in ji sharaɗin. Ya ce, zan turo miki a message sai ki bani amsa. Ta ce, shikenan, ina jira. Ta ɗauki tiran da abincin karinsu, mu je mu karya. Ya lura da yadda ta saki ranta daga yin wannan ‘yar maganar. Suna karyawa kowa da tunaninsa. Bayan sun gama ya miƙe, bari in fita. Ta ce, Allah ya tsare, in ka shigo anjima zan je na wanke gashina. Ya ce, ki bari na kai ki da dare. Da Mimi ta ji alamun shigar saƙo a wayarta sai ta duba, sai ta ga MTN ne. Kusan 5 na yamma ya dawo. Ta yi kwalliya cikin riga da siket na atamfa. Ta yi masa sannu da zuwa. Ledojin yana da ya shigo da su ta amsa. Ta nufi kicin. Ya biyo ta a baya. Kin ji ni shiru ban dawo ba? Ta ce, na san ka da uzuri ai. Daidai lokacin da ta buɗe ledar, kaji ne guda huɗu, sai ɗayar kuma ɗanyen kifi. Ta soma zubawa a firiza tana cewa, farfesun kifi za mu sha anjima kenan. Ya ce, na je sai miki kifin sai ga wani bawan Allah sai kawai ya biya, kuma yasa aka min kaji. Shi yasa kika ga bana son yin siyayya a unguwar da aka sani. Sai kawai wani ya ce zai biya. Ta ce, arziki ne hakan ma. Ya ce, bari in je in yi wanka, za mu fita da Ismail. Gabanta ya faɗi. Ina kuma za ku je malam? Ya dube ta. Gidan su Hanan. Ta rufe freezer sannan ta biyo shi. To baka faɗi sharaɗinka ba, ko dama kana yin min wasa ne? Ya ce, oh, na manta. Ina zuwa. Ya shiga ɗakinsa, bakin gado ya zauna ya rubuta cewa, in kin yarda in sumbaci bakinki sau ɗaya kullum to zan haƙura da Hanan. Idanu ta zaro tana ƙara maimaita abin da ta karanta. Sai ta tana jin kunyar bashi amsa, amma tunda ya taɓa bata amsa da cewa shiru alamu ne na eh, to ta yi shiru. Bai ga amsa ba, don haka ya yi shirinsa na fita. Ba wani gidan su Hanan za su je ba, don dai ya gwada ta ne. Rashin ganin amsar ta sai ya zata ko bata yi na'am ba, don haka sai ya share ta. Ita kuwa tana jin fitarsa, amma kunya tana ta fitowa har washe gari ba su yi batun ba, duk da sun ci abincin dare tare. Daren ranar ƙananan kaya ya sa, abin da bata taɓa ganinsa ba da su ba. Ta kasa daina kallonsa don burge ta da yayi, sam bai yi niyyar fita ba, kuma dama ya siyo ƙananan kaya ne don ya burge ta. Amma sai nufin gwada ta, ya ɗauki makullin mota zai fita. Da sauri ta ce, ina za ka? Ya ce, Khadija, ya kamata ki daina tambaya ta in zan fita kamar wannan lokacin tunda kin san komai. Ya kusa kai bakin ƙofa ta rasa me za ta yi, sai kawai ta riƙe ciki. Wash Allah na ciki na. Ya waiwayo da sauri, ya san cewa ƙarya ta yi, amma sai ya biye mata, ya riƙe ta, ya kwantar da ita a cinyarsa, ya ja rigarta sama kaɗan ya soma yi mata addu'a yana shafa mata ciki. Lamo ta yi cike da burin da masu kwana a haka. Can ya ce, kin ji sauƙi? Ta ce, eh, amma kar ka fita. Ya ce, shikenan, na bari sai gobe.
Tuni Hajiya ta ba Alhaji shawara akan su miƙa wa minista jikansa, saboda dalilinta da ta faɗa masa cewa mutuncinka zai zube a idon jama'a in kai la'akari da cewa Abbas shine ubansa. Gashi 'yan jarida suna ta bin shari'ar, ana ta yaɗa ku a midiya. Ya ce shikenan, da kansa ya je Abuja ya kira Abbas ya ce ya zo ya ɗauki ɗansa. Sai dai sati 2 da ɗaukar yaron ya farka da ciwon kunne. Sun kai shi asibiti, sun duba shi, sun ba su gado. Kafin yamma ashe ciwon ajali ne. Sai kuwa ya ce ga garin ku nan. Hankalin kowane ɓangare ya tashi, Na'ima kuwa kamar za ta yi hauka. Amma dole suka dangana, Allah ya raba musu gardama. Abbas ya tura ma Na'ima saƙon sakinta. Bayan watanni kuma sai ta nemi jami'a a nan Abuja, ta samu ta shiga, amma duk ta rame. Yanzu burinta ta ga Mimi ta nemi gafara. Momi Nafisa kuwa ta fi Na'ima da na sani. Hassana da Husaina sun samu mazaje, suna shekararsu ta biyu a jami'ar 'Yar Aduwa. Usaina abokin Yaya Muktar Kaduna yake, ita kuma Hassana lakcara ne na makarantar su, amma ɗan Gusau ne. An ba su amma sai sun ƙare karatu sannan za a yi bikin. Shi yasa suka matsa wa Hajiya Sauda kan dan Allah suna son a bar su su je gidan Sis Mimi, tunda an faɗa musu unguwar da take. Sun san gidan ma. Hajiya Sauda ta ce su sa ransu a inuwa. Dadin su ma ya ce in ya dawo daga ganin likita a Ingila za su je gidan gaba ɗayan mu. Suka ɗauki murna, burinsu dai yanzu Daɗi ya dawo. Mimi kuwa tunda malam ya fita da safe take tunanin wani irin lamɓan za ta yi in dare ya yi, don kar Ismail ya fita zuwa gidan su Hanan. Wanka dai ta ci kwalliya sosai da riga da wando masu ɗame jiki. Ya shigo bayan la'asar, tana kallon sa yayi ta satar kallonta. Lokacin da yake cin abinci, bayan ya dawo sallar isha'i yayi kwalliya da ƙananan kaya, jeans ne baƙi sai farar t-shirt mai gajeren hannu. Gaban rigar an rubuta da harshen Turanci cewa "Ina alfahari da kasancewa ta musulmi." Lokacin ita ma ta canza kayanta zuwa doguwar riga irin mai rawa ɗin nan. Ta kama gashin kanta a tsakiya da makullinsa a hannu ya fito. Ta dube shi, "Sai ina kuma yau? Jiya ban samu zuwa gurin Hanan ba kuma na faɗa mata, kin ga ai ya dace yau in je." Ta yi shiru tana kallon shi, ya ce sai na dawo. Har ya fita daga falon sai ta bi shi. Malam ya tsaya sannan ya waiwayo, "Menene kuma?" Ta ce kalli garin nan, hadari ne, ka san kuma ana fara ruwa ne fa za su ɗauke wuta. Kuma ina jin tsoro. Ya kalli sararin samaniya, tabbas hadari ne. Ya ce zan dawo kafin ruwa ya sauko. Waɗannan ƙananan kayan na siyo su ne don ita, biyu ne kacal, jiya na sa ɗaya, yau ma gashi na saka kayan. In na bari sai gobe me zan sa? Kuma in ban je ba na zama ƙaramin mutum. Jiya na ce gani nan ban zo ba, yau ma haka. Shiru ta yi masa har ya kai gurin motar guguwar hadarin ta taso. Da sassarfa ta nufe shi. Ka zo ka koya min karatu mana, wai ba ka bani sharaɗi ba kuma na amince? Ya lumshe ido don daɗi. Ya juyo, amma baki faɗa min ba ko baki tura min message ba? Ta ce to ba ka ce min shiru alamun eh ba ne? Ya kai hannu ya kamo tafin hannunta. Ni kuma sai na yi zaton baki yarda ba ne. Ya fusgo ta da ƙarfi ta faɗo ƙirjinsa. A kunne ya raɗa mata, tunda kin amince bari in fara yanzu. Domin sautin muryarsa a kunnenta ya sa tsigar jikinta tashi, kafin hannunsa guda biyu ya sa ya lalubo fuskarta. Ya sa bakinsa ya sumbaci leɓenta. Ta zata shi kenan, sai kawai ta ga ya saka harshensa ya buɗe mata leɓe, wata kalar sumba yake mata. Kafin minti 2 ta rasa duk wani kuzarin jikinta. Ji dai kamar za ta zube, sai ya jingina da jikin mota. Saukar ruwan saman bai sa shi barinta ba, sai da ta ce malam ruwa cak ya ɗauke ta zuwa cikin falon su.
Duk sun jiƙe. Kan kujera ya shimfiɗe ta, sannan ya je ya rufe falon. Har lokacin tana nan lamo babu kuzari. Ya dube ta muryarsa a dushe. Tashi mu je ki kwanta. Sai kuma na gobe ko? Ya lura ba za ta iya hanzari ba, don haka ya riƙe mata hannu. Har bakin ƙofa ya kai ta, ya ce sai da safe. Lamo ta yi akan gado tare da maƙale filo. Idanunta rufe tana tuna abin da ya faru. Ta kasa tashi. Ta cire rigar jikinta da ta soma jiƙewa. Shi kansa malam ɗin juyi kawai yake yi akan gado. Ƙarshe dai ya gano mafitarsa ɗaya ce, ya watsa ruwa. Ya fi minti 5 ruwan sanyi yana sauka daga tsakiyar kansa zuwa tafin ƙafarsa. Tsigar jikinsa da ta tashi ce ya sa ya san cewa da akwai matsala. Ya fito kafin ya yi wani yunƙuri har zazzaɓi ya rufe shi. Singileti da gajeren wando ya saka, sannan ya kudundune da zanin gado. Haka ya kwana. Lura da Mimi ta yi yau malam bai buga mata ƙofa ba, shine yasa da ta idar da sallah ta nufi ɗakinsa. Tana turawa ta same shi yana kakkarwa. Cikin sauri ta ce, "Malam, lafiya?" Ta zauna a bakin gadon tana son ta kai hannu ta taɓa wuyansa kuma ta kasa. "In kawo maka magani?" Bai iya amsawa ba. Da sauri ta sauke ta sauka ta ɗauko Panadol da ruwa. Da ƙyar ya tashi zaune ya amsa ya sha, sannan ya ce, "Rufa min bargo."
Ta janyo bargo ta rufe masa, sannan ta zabga tagumi tana yi masa sannu. Kusan minti 15 sannan ya ture bargon, zufa ta soma zubo masa. Ta ce, mura ce ko? In dafo maka ruwan zafi? T ya ce, eh, bari in yi sallah. Ya shiga ban ɗaki, ita kuma ta sauka kicin. Kan sallaya ta same shi ta zauna, ita ma ta ajiye turan a gabansa, sannan ta tambaye shi tun yaushe ne ba shi da lafiya. Ya kalli cikin idonta, ke ce kika zama silar ciwo na. Ta zaro ido cikin shagwaba ta ce, da na yi me? Ya kusanto kunnenta sosai ya yi mata raɗa. Ni dai ban ji me ya ce ba, na ga dai ta sunne kai a cinya tare da faɗin kai malam, shi kuma ya sa dariya. Murmushi ya yi don salon soyayyar su ya yi matuƙar burge ni. Ranar haka ya yi ni bai fita ba, wai yana jinya, ko sallah shine ya yi ta musu jam'i, yayin da Mimi ta yi ta ji da shi. Bayan sallar isha'i ne ta leƙo don yi masa sai da safe. Yau baki amshi karatun ba. Ta ce wani karatu? Ya ce kin manta ne? Jiya fa kika ce in dinga koya miki karatu. Ta ce ai jiya ne kawai na ce. Ya ce na ga alamun kin manta da karatun da nake nufi. Zo ki ji. Ta zauna a gabansa yana kan sallaya. Jallabiya ce a jikinsa mai ruwan ƙasa kuma mai gajeren hannu. Ta lura ya yi wanka ne bayan fitarta. Ya matso da bakinsa kunnenta. Abinda ta zata shine ya faɗa mata. Ta zata ya manta domin tana sanar ita kuma tana ra'ayi. Zama ta gyara, ya tallafe fuskarta, suka kalli juna a cikin ido, a hankali yake magana. Ina son ki Khadija. Wani daɗi ta ji ya rufe ta har ma ta lumshe ido. Lokacin ne ya sauka da labbansa akan nata, sai da ta soma ta koma tamkar ba ita ba. Sai da ta koma sannan ba kamar ba ta da rai. Dan in ya ce zai wuce gona da iri ma ya lura ba za ta hana ba. Amma yana son koya mata komai daki-daki dan sai ya raina wayewar da take ikirarin ta yi, domin ya lura ba ta san komai ba a wannan karatun. Rana ta uku ne ta soma biyan karatu da ya koya mata, don haka a dare na huɗu sai ya ce su yi wata sallah raka'a biyu. Bayan sun idar ya dube ta, kin san sallar nan da muka yi ta mecece? Ta girgiza kai, ya ce ta ma'aurata ce, yau karatunmu zai canza salo. Ki je ki sa turaruka a duk gaɓoɓin jikinki ki zo. San bata iya yi masa gardama ba yanzu. Ko menene dalili oho, tabbas yau sabon darasi ne. Sai da karatun yayi nisa sannan ya raɗa mata a kunne. In barki haka ko? Ta ce da wuya. Ya ce ba zan bari ki sha wuya ba. Saboda na ga ke budurwa ce har yanzu. Idanuna ba za su iya kallon su ba. Don haka na tura ƙofa a hankali na fita don barin ma'aurata da sirrinsu. Sai dai daga bakin ƙofa nake jiyo Ismail yana karanta addu'ar da mazaje na ƙwarai suke yi lokacin kusantar iyalinsu. A fili na ce an kashe bos kenan. Ban koma ɗakin ba sai da na kusan awa 2. Lokacin da na leƙa ban gansu ba. A raina na ce suna ban ɗaki kenan. Ina nan laɓe suka fito. Ya kwantar da ita. Shi kuma ya shimfiɗa sallaya. Na ce su Mimi amaran asali, kin kai masa mutunci. Shi kuwa sallar godiya ce ga Allah yayi. Da asubahi Mimi ba ta yi ragwanta ba. Tashi ta yi ta nufi ɗakin ta don yin sallah. Bayan ta idar ta kwanta a gadonta tana tuna abin da ya faru jiya. Gaskiya malam ya wuce da tunaninta. Mamakinsa kawai take yi, da ma za ta iya tambayar sa da ta ce ina ya koyi salon sa mace ta manta da duniyar da take. Sai dai kash, tana jin kunyarsa, barci yayi gaba da ita. Ismail daga masallaci ɗakinsa ya nufa. Ya kwanta bayanta ya rufe su. Barci suka yi tamkar wasu saurari.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba?
Zama ne da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya, daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli. Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare, da wa na dace? Shin da wa ta dace?
Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na Dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na Dace, turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na Dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi: Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin riban zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya sami sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.